Yau Lahadi ita ce 1 ga watan Muharram na sabuwar shekara da 46, wacce ta yi daidai da 7 ga watan 7 na shekarar 2024 ta miladiya. Ita ce rana ta farko a sabuwar shekarar Musulunci a cikin watan Muharram. Al'umma da dama sun nuna farin cikinsu da shigowa sabuwar shekarar, kuma wasu sun gudanar da addu'o'i domin samun sauƙi a rayuwa.
Allah Ubangiji da ka shigo da mu wannan sabuwar shekara, Ubangiji Allah ka duk wani masifu da sauransu da Allah ka warware mana su. Allah kuma 'ya'yanmu duk gaba ɗayansu Allah ka hirya mana su, Allah ka sa kuma mu dace.
Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan shekaran, dukkanin kuma wani abin ƙi Ubangiji Allah ka raba mu da shi.
Malam Zahraddeen Hassan Awwal wani malamin addinin Musulunci ne a nan jihar Kano. Ya yi mana ƙarin haske a kan sabuwar shekara ta Musulunci.
Sabuwar shekara ta Musulunci ta samo asali ne a tarihi lokacin kalifancin Sayyidina Umar, wanda a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a amfani da ita. Haka a lokacin kalifancin Sayyidina Abubakar shi ma ba a amfani da ita. Wanda abin da ya faru shine wanda daga cikin musulmai ya kawo wa Sayyidina Umar ƙara akan cewa akwai haƙƙinsa a gun wani wanda an yi alkawari za a bashi wannan haƙƙin a cikin watan Sha'aban. To amma sai aka shiga kokwanto a cikin wani watan Sha'aban za a bashi. Watan Sha'aban na shekarar da ake ciki ko a'a na shekarar da ta riga ta gabata. Sakamakon haka sai sahabbai suka tattauna a tsakaninsu kuma suka yi ijma'i cewa me ya kamata za a yi amfani da shi domin a magance haka. Don haka Sayyidina Umar a matsayinsa na khalifa ya ba da shawara cewa a yi amfani da hijira, wanda hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ijma'in sahabbai ya tabbatar da haka. Don haka sai aka dinga yin amfani da shi a matsayin cewa shine kalanda ta Musulunci wanda ake amfani da ita ma'ana a cikin shekara ta Musulunci.
A gefe guda kuma ƙasar Saudiya ta sanya 1 ga watan Muharram domin sauya rigar Ka'aba a birnin Makka, wacce hukumomin Saudiyan suka bayyana Gaddafi. Isiyaku Muhammad,